Mun samu nasarar kama waɗansu masu garkuwa da mutane da kuma kuɓutar da yara biyu da aka yi garkuwa da su. Ranar 26 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2023, mun samu ƙorafe-ƙorafe daga waɗansu mutane guda biyu, Isiyaku Salisu da kuma Auwalu Sale, da suke a unguwar Bacirawa a ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano, akan cewa 'ya'yansu ɗaya mai suna Umar Isiyaku ɗan kimanin shekaru 3 da kuma Aliyu Auwal ɗan kimanin shekaru 4 an yi garkuwa da su, wanda aka turo musu leta zuwa gida, an yi rubutu a jikinta da lambar waya da kuma wato lamba ta akawun na banki akan cewa za a kira su domin biyan kuɗin fansa. An nema a ba da naira miliyan 20, wanda daga baya aka karkare da akan cewa kowanne yaro fa kafin a sake shi sai an biya naira miliyan 2. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ita da 'yan sanda na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin a tabbatar da an kuɓutar da waɗannan yara, sannan kuma an kama waɗanda suka yi garkuwa da su, wanda gaba ɗaya aka dukufa, wanda taimakon Allah da kuma addu'a da kuma samun bayanan sirri a gurin al'umma aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da suka yi garkuwa da wannan yara. Ɗaya mai suna Nura Awwal ɗan kimanin shekaru 22 da ke unguwar Rijiyar Lemo, da abokinsa mai suna Abubakar Lawal, shi ma ɗan kimanin shekaru 22 da ke unguwar Bacirawa a nan jihar Kano, wanda kuma waɗanda suka yi garkuwa da su yaran an kuɓutar da su ba tare da wani ciwo ba. A daga binciken farko, su da kansu su biyun sun tabbatar da cewa haɗa baki suka yi garkuwa da waɗannan yara guda biyu, kuma suka rubuta leta da lambar waya da kuma wato akawun na banki akan cewa za a biya kuɗin fansa, wanda yanzu haka dai suna hannu. Kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.